Masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar da kuka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin wato sana'o'i daban-daban domin wato tattaunawa tare da su. A yau ma muna tare da matashiya wacce za mu hira game da sana'a nata a cikin wannan shirin namu. Kafin nan, masu kallon mu, bar mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkan da dawowa, masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa a shirin namu na yau muna tare da matashiya. Kuma wacce nan matashi ta kasance ƙwararriya a fannin wato zanen lalle, inda a shirin namu na yau dai za mu hira da ita game da wannan sana'ar nata. Saboda haka, masu kallon mu, a daidai wani lokacin zan ba ta dama ta bayyana muku ko wace ce ita.
Assalamu alaikum. Sunana Nasiba Husaini, Henna by Nasiba.
To, a Henna by Nasiba, ya aka yi muka samu wannan sunan?
Sunan Henna by Nasiba, kawai ni ce Nasiba. So sai henna kuma shine sunan lalle din. So daga zana zan yi creating Instagram, sai nake tunanin to me ya kamata na sa, kawai sai na sa Henna by Nasiba.
Aƙalla shekarun ki nawa a cikin wannan sana'a?
About shekara 8, shekara 9.
Masha Allah. Abu ne da iya ce kin koya ne ko kuma an kin tashi da shi? Kamar yadda kika sani, wasu yaran za ki ga cewa tun suna ƙanana sun tashi sun iya wato lalle, ko da zai iya kasancewa cewa suna gani a gidansu ana yi ko kuma a maƙota ana yi, sai su tashi da shi. Wasu kuma da girman su za su je su koya ne. Ke ya aka kika wato koyi yin zanen lalle?
Gaskiya kwata-kwata ba wanda yake lalle a gidanmu. A family na ma gaskiya ba wanda yake lalle. Har gobe ina mamakin yadda na koyi lalle. Kin san shi akwai wani abu. Idan Allah ya riga ya rubuta maka kana da rabo a jikin abu, ko yaya ne abin yake, sai ka kasance. Gaskiya ni kwalliya nake yi da. Ban san ma cewa ina da basirar lalle ba. Eh, ban san ma cewa ina da basirar lalle ba. So wata rana na je ni zan yi wa wata kwalliya. Amma dama dai ni ma abociyar son duba-duba ne, nakan shiga yanar gizo. Da haka ma na koyi abinci. Zan shiga yanar gizo, shi kanshi kwalliya ba koya min akai ba. Amma zan shiga yanar gizo na yi searching abu, in na gani zan yi ta bincike a kayi, zan zo ina gwada shi. So ina da son irin wannan abubuwan. So na je zan mata lalle, sai zan mata makeup, sai ta kira mai lalle, sai ta hata mata alƙawarin gata nan zuwa. Kin san lokacin yadda ake yi, masu lalle ke zuwa da kayan lallen su ba. Su mutane su za su saya su ajiye. In an kira mai lalle za ta zo ta, sai ta wuta ta mata. So shiru bata zo ta ba, ana ta kiranta wayarta baya shiga. Kawai ina zaune kamar an ce min na wannan, sai na ɗauki wayata sai na yi searching Indian henna design. Da na yi searching sai nake ganin kai, so tun da da ina makaranta ina gwadawa, kamar zan iya fa. Sai in ce mata kawai, to kin san kuma shi kwaɓa lalle, in ka je ka gidan lalle kana ganin da ake kwaɓawa. Sai in ce mata ta kawo na mata, na iya. Ta ce min ki iya kuma? Na ce mata ita kawo na mata. Wallahi ban san daga ina ba, kawai dai na ɗauka na yi mixing. Kin san an aka ce kana da abu, baiwar abu, kai kanka wani lokacin baka ma san kana da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
So kin san shi wannan lallen abu ba wai abu ne da ana koyan shi, amma gaskiya ba kowa yake iya koya ba. Yawanci an fi samun shi a talent.
Baiwa ne kawai da
Baiwa ce, ya. So kawai sai na mixing, na ka ɗauki waya na ina kallon design ɗin, ina kwafa ina mata, kuma wallahi ya fito very perfect. Irin like
kamar ƙwararriya.
Kamar ƙwararre ne yayi. To tun a lokacin da ta yi suna, kowa ya tambaye ta waye miki, sai ta ce ai Nasiba mai makeup ce. So tun daga nan a lokacin sai a bakacin makeup ɗin sai na zo ina ta samun wani nake musu lalle, da nake musu lalle. So abu ne kamar wasa, kawai sai na buɗe Instagram lokacin kafin na yi aure. So daga nan kamar wasa kamar wasa ina yi ina yi. A lokacin kafin na yi aure mutane suna zuwa sosai ina musu. So da na zo na yi aure sai na ɗan daina yi. Domin da a Azare nake, ni 'yar Azare ce, Bauchi State kenan.
So da na dawo Abuja, kin san ban san kowa ba. So kamar wasa dai, wanda suka sani sai suka fara kira na. Kuma dama ina da Instagram. To a dalilin wa'annan abubuwan ne dai, yau wannan ya kira ka ka yi, ya ba mu wannan number, gobe wannan ya kira ka ya yi, ka ba mu wannan number. Da kuma idan za a irin su, ban san me zan faɗa da Hausa ba, trade fair.
Ɗan bikin wato baje koli.
Iya, wannan bikin baje koli in za a yi, nakan je na sai stamp, na zauna na yi wa mutane. So akan haka dai gaskiya shi kika ga har Allah ya sa na sana a kai.
To yanzu ya maganan kwalliya?
Na daina, ba na yi.
Kuma ba za ki iya haɗa su ba ne? Ko?
Kawai dai na fi mai da hankali akan lallen ne.
Kina ganin shi lalle ya fi karɓuwa kenan?
Ya fi karɓuwa.
To masha Allah, ganin cewa ma masu kwalliyar fuska ma suna da yawa.
Suna da yawa.
Abu ne wanda kowa ma zai iya koya, ba kamar lalle ba, duk da cewa mutum zai iya koya, amma kuma sai wanda Allah ya bawa sa'a gaskiya.
Abu ne. Haka ne.
To me ya janyo ra'ayinki kika cewa ina so in fara wannan abun a matsayin sana'a bayan wato wannan gwajin da kika yi na farko?
Abin da ya ja ra'ayina da na yi, da na fuskanci cewa na iya, sannan kuma na fuskanci idan ina yi ina san ina shiga nishaɗi, kamar ina jin daɗin abin idan ina yi fiye da kwalliya. So kawai sai naga kawai to bari ci gaba mun da yi. So shine ya ja ra'ayina kawai.
Shin ki fuskanci wani ƙalubale kafin ki fara wannan sana'a? Kasancewa ki a lokacin kin ce baki da aure. Kin fuskanci wani ƙalubale a wajen iyaye?
A'a, iyayena ba abin da zan ce musu sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, domin they are my support system. A lokacin da na ce musu na fara, babana da kanshi yake ɗaukar kuɗi ya ɗauka ya bani na je na saya. Mamana tana supporting ɗina, domin ba zan manta ba lokacin idan ina yi a gidanmu ko lokacin sallah, za ki ga lokacin Ramadan za ta dafa mutane abinci ta ɗauka ta ba su, za ta yi hira da masu kwastomomi na. Like na samu gudunmawa da goyon baya sosai a wurin iyayena, ban fuskanci wani ƙalubale ba gaskiya.
To yanzu da kika yi aure, kamar yadda kika sani, yawancin mata, musamman ma matasa mata, yayin da za su yi aure wasu suna fuskantar matsala, inda wasu waɗanda za su aura su iya ce ba na son wannan sana'a, kuma ba zan yadda idan har na aure ki ki wannan sana'a ba. Ke kin fuskanci wani wato ƙalubale a wannan fannin?
Ko kaɗan, domin gaskiya a lokacin da na yi aure ma kamar ni ne ma na so ma na daina, amma mijina shi ne ya matsa min akan na ci gaba da yi. Yana supporting ɗina sosai, domin yana so ya ga mace ta tsaya da kafafunta. Domin dai kin san yanzu gaskiya dole 'ya'ya mata sai da sana'a.
Ƙwarai da gaske.
So aikin ma ya ake samun shi? So kin ga idan har kana da talent ka yi wasting ɗin shi a banza bai kamata ba. So shine gaskiya ya matsa min kayan na yi, na yi, na yi, yana ta supporting, yana ta matsa min na yi.
Saboda matsa miki ke?
Ya, shine ma ya riƙa matsa min ma na yi. Shi ya fara zuwa ya nema min shago a lokacin, don mutane da yawa gaskiya sun zuga shi, irin ya za a yi ka bar matarka tana fita tana zuwa gidan mutane, ko kai ana zuwa maka. A lokacin ya toshe kunnensa, bai ji daga gurin kowa ba. Ya ce shi bai ga laifin da illa na sana'ar mata ba.
Ƙwarai da gaske.
So ya bar ni, zai ɗauke ni da kanshi wata rana ya kai ni guri idan zan yi, ko da na yi dare da shi ya ɗauko ni. In ta kama na tafiye-tafiye ne a in a weekend lokacin da bashi da aiki, yana raka ni mu je tare. So gaskiya ba abin da zan ce mishi illa sai dai ce Allah ya saka masa da alkhairi, domin ba za ka taɓa iya wannan sana'ar ba sai kana da supportive namiji.
Ƙwarai da gaske.
Domin ina ganin mata da dama da suke irin waɗannan sana'o'in suna shiga problem, mazan su su matsa musu, a ta samun problem. Ni dai gaskiya ta sanadiyar kayan sana'a ta ban taɓa samun matsala da mijina ba. Eh, domin na riga duka na ɗauki matakan da za su sa in samu matsala da shi. Kin ga na farko, sana'ata ba ta sa ba zan gyara gidana ba, sannan ba ta sa na hana mijina abinci. So duk wani abu da ya kamata na haƙoƙinsa da na fuskanci cewa shi yake so na yi abun, ban ba shi kunya ba, ban kuma sa ya ji baya son sana'ar 'ya'ya mata ba. So duk na ɗauki wa'annan matakan daidai gwargwado, bai nemi wani abu ya rasa ba. So shi yasa kika gani in dai abin da ya shafi sana'ata ne ko yaya ne ne, ina tashi yana taya ni, yana bani goyon baya.
Kina ganin koma matan da wato matasa mata waɗanda suke fuskantar irin matsaloli a wajen mazajensu game da wato sana'a, idan suka bi waɗannan matakan za a iya samun zaman lafiya?
Gaskiya akwai. Sau da dama in kika ga mata mazajen su suna kin sana'o'i, especially sana'o'i irin na cikin gidaje, matsalar akwai daga matan. Wasu matan zaki ga sanadiyar sana'a nan zaki ga idon su ya rufe, zaki ga ba sa kula da mazajen su. Abin da ya shafi gyara jiki, gyara gida, kula da yara, kula da abincin mai gida, idan wasu suka samu dama mazan su suna irin wa'annan sana'o'in, sai ki ga gaba ɗaya sun manta da wa'annan abubuwan.
Ƙwarai da gaske.
So me zan ce? Zan ce ni gaskiya ko menene a duniyan nan na saka mijina shine number one. Bana wasa da shi. So in ta kama a kansa na aje sana'ar, ina iya ajewa. Eh, duk yadda kika ga na iya ɗin nan kuma na sanu kuma ake so, yau idan ya ce min na daina, wallahi ina iya dainawa. Amma shi ya fi kowa ma supporting ɗina. So da yawa matan da kika gani suke fuskantar irin waɗannan matsalolin, gaskiya akwai damuwa daga gurinsu. Wasu mazan kuma akwai zuga. Kin san Hausawan mu, za a zo a ce a'a, matarka za ta fi ƙarfinka, ko kuma za ta na fita, ko za ta na waye, za ta na waye. To ni gaskiya mijina ya yarda da ni. Kin ga a yanzu haka ina iya zuwa home service, na je ni hotel. Ki ga akwai wanda za su sauka a hotel, na je na musu. Wani lokacin shi da kansa zai kai ni, wani lokacin ni in tafi da kaina, saboda akwai yadda.
Ƙwarai da gaske.
So gaskiya in dai babban abin da kafin ka fara sana'a ya kamata ka samu yardar mijinka 100%, sannan kuma ka yi addu'a a kai, sannan kuma ka saka tsoron Allah a ciki, sannan kuma ka nemi albarkar iyaye. Wallahi kowane irin business kake yi a duniya, idan har kana da albarkar miji da iyaye, so babu abin da zai baka ƙalubale. Babu shi. Da gaskiya ne a yanzu alhamdulillah ban san wani ƙalubale a wannan sana'ar tawa ba, alhamdulillah. Gaskiya ban sani ba.
To ya dai kike daidaita lokutan ki na iyalanki da kuma wato sana'ar naki?
Eh to, saboda ma kasancewar lokacin iyalan nawa da nake so ina samu daidai, akwai 'yar uwata masoyiyata, zan iya cewa tana ɗaya daga cikin wanda ta bani gudunmawa a rayuwata, Mama Hanifa. Ita ta fara bani shawarar me zai hana na bar shago a cikin gidana na ware guri da zan ke yi, saboda idan na yi haka zai taimake ni, iyalaina su samu lokacina, sannan shi kanshi yawan fitan kin ga na rage shi. So yanzu a cikin gidana nake yi, na kama ɗaki ɗaya na gyara a cikin gidana. So yanzu wani lokacin zaki ga ina ma kicin ina aiki, ina da client za ta zo ta, zan sa masu aiki, in zan yi abinci ko siyayyan kamun abun, zan tashi na je ne attending client, ina dawowa ina kula da girki na, ina kuma yi ina leƙa yarana muna wasa da su, wanda yake makaranta, wanda kuma yake nan. So idan mijina ya dawo, ko me nake yi, ina tashi in je in same shi da gan shi, in bar shi da buƙatar wani abu a guri na, zan dawo. So gaskiya alhamdulillah wannan ma ina samun lokacin iyalina sosai. Amma kin san akwai season, akwai lokacin da zaki ga ayyukan suna yawa. So a wannan lokaci gaskiya kowa sai dai ya haƙuri. Ni kaina ba wannan ba ne, ke kamar lokacin sallah, kamar Disamba, kin ga lokacin ana aure sosai. So a wannan lokacin gaskiya sai dai haƙuri, amma gaskiya ina samun lokacin iyalina sosai.
To masha Allah. To akwai nau'ukan wato lalle da ake ke, wanne da wanne kike yi?
Duka muna yi. Akwai local lalle, akwai chili red, wannan ja da ake zana shi, akwai kuma black lalle, akwai kuma wanda ake a jiki, body art. So duka ina yi.
Masha Allah. To a fannin akwai wato wasu wa'inda idan aka musu lalle sukan samu wato matsala a fatar su. Wani mataki kike bi domin ganin cewa an guje wa wannan matsalar?
Eh, wani matakin da nake yi gaskiya ina tabbatarwa da cewa na sai kaya lalle mai inganci. Ba na bin araha na zo ne wa mutane abin da za a zo ana wallahi tallahi. So ina sayan kayan lalle mai kyau. Sannan abu na biyu, idan na zan tambaye ka idan kana da reaction, ka taɓa reacting to lalle, ya skin ɗinka yake? So ina fuskanci you have any skin problem, zan ce maka to advisably kai amfani da local one, shine bai da wani illa, ko kuma wancan ɗaya jan. So sometimes irin wannan matsalar da ake samu, irin ana yin lallika masu araha ne da suke kasuwa haka anyhow, ko kuma mutum shine mai irin skin ɗin shi tana wannan reaction ɗin, so bayan da zaka mishi.
Sai dai in yi amfani da lalle wanda ba shi da any chemical a ciki.
To wani hanya yake bi domin ganin cewa mu'amalanki da kwastomominki ya kasance mu'amala ne mai kyau? Daga wato farkon kafin ma a fara lalle, daga wato lokacin da kuke magana har ku fahimci juna har a yi aikin da kuma wato bayan an gama wato zanen lallen.
Gaskiya alhamdulillahi ina da kyakkyawar mu'amala ni da kwastomomina, saboda daga lokacin da na kira ni a waya na farko, kin gani wasu za ki ga sun kira ka da daddare, so nakan ɗaga, ko da ba zan ce wani abu ba, zan ɗaga in ce maka da Allah kai haƙuri mai magana da safe. Sannan idan na ɗaga zan tabbatar da cewa na maka magana mai kyau, mun yi dariya, ma haɗa ɗan tsokar da dai ba taɓa kallon ka ba. Sannan idan ka zo ka za ka yi feeling kamar a gidanka kake, domin za ka yi wasa, za a yi dariya, za a yi ta hira har a gama aiki da ake yi. Don gaskiya zan yi ta magana da kai, like ba zan yi shiru ba, zan tabbatar da cewa dai ka samu kyakkyawan lokaci zuwan da kai aka maka wannan, ba kai zaman banza ba. Yeah.
To me za ki ce ya bambanta naki sana'an zanen lalle da kuma sauran masu zanen lalle?
Ba bambanci, duk iri ɗaya ne, kowa da irin abin da yake yi, ba bambanci.
Ba wani hanya da kike bi domin bambanta naki?
Eh to, gaskiya ba wani bambanci, kowa da irin design ɗin shi. Wani lokacin zaki ga wani customer ya kawo maka lallen, wani ya ce maka ki min irin wannan, amma in dai naka design ɗin ne, akwai lalle da wanda wani yana ganin zai ce a ashe wacce ce ta miki lalle, wani yana ganin zai ce a wacce ce ta miki lalle. So kowa da irin nashi design ɗin, amma ba wani hanya ta daban.
To, wani kuskure yake ganin cewa a wannan zamanin masu zanen lalle suke tafkawa wanda hakan ya kasance abu ne wanda ya kamata a magance shi?
Eh to, gaskiya wasu akan yi complain da suna da wulaƙanta mutane. Kamar an yi magana, kamar kowa in kika tambaya akan masu lalle zai iya gaya miki haka, ya ce miki suna da wulaƙanci. So don Allah dan Annabi ƴan uwana, duk da ni ban tashi a cikin abin ba, koya na yi, ban san maybe me yasa suke hakan ba, amma don Allah ake ƙoƙari ganin cewa wannan fa abu da Allah ya ba mu ba wai uwayen ba ne ba kuma dabarar mu ba ne ba. Allah ne ya ga dama ya zaɓe ka ya baka baiwar. So kar ka yi amfani da wannan abun ka wulaƙanta mutum, ka zamana don Allah ko yaushe, ko da ba za ka yi wa mutum abu ba, ka masa magana mai daɗi, banda kin ɗage-ɗagen wayan nan dan masu da suna da wannan problem ki ga ita kiran waya suke ɗauka. At least ka ɗaga, ko da ka ce ba za ka yi ba ne ba, ka ɗaga ka ba wa mutum haƙuri, ka dai wa magana mai kyau dai a mutum. So gaskiya shine ke so inda za a samu da an gyara wannan ɗin.
Shin kina ganin a wannan zamanin an samu ci gaba a fannin zanen lalle?
Gaskiya an samu ci gaba sosai sosai, saboda da a yadda aka san lalle ko mutane ne ba masu karatu ba suke lalle, masu irin zaman gida kawai su suke lalle, so ba wayewa a cikin abun, ba tsari a cikin abun. Yanzu kwa lalle kin gani ya yi daraja, domin da za ki ga lalle yana ɗaya daga cikin abin da ake raina kuɗin da ake biyan shi. Yanzu kwa kin gani gaskiya yanzu idan ka iya lalle kuma ka samu karbuwa, so ba ƙaramin aikin gwamnati za ka na yi ka samu irin wannan kuɗin da kake yi ba.
Haka ne.
Kin gane? So yanzu alhamdulillah an san darajar abun, an mai da shi yanzu is part of kwalliya. Za ki ga mace za ta na feeling kamar she's not complete ba tare da lalle ba, ko aure ko waye ko waye, kin gane irin abun. So yanzu gaskiya lalle ya daraja sosai, alhamdulillah, muna fatan nan gaba ma ya fi haka.
Masha Allah.
Eh.
To amma wani kamar yadda kika faɗa kuna fatan ganin cewa nan gaba ya fi haka, to wani irin wato abu ake ganin cewa wannan fannin na zanen lalle yake buƙata domin ya bunƙasa fiye da inda yake a yanzu?
Abu ɗaya da ya kamata a ce shine mutane su ƙara kallon darajar abu, kuma su sani cewa irin wannan aikin hannu ba za ka iya biyan mutum ba. So abu ne da ya kamata a ƙara daraja shi, ana kuma mutunta masu shi. Kin gane? Because sometimes za ki ga mutane suna complain yadda kwastomomi suke yi musu. Kin gane? So ya kamata a ƙara daraja abun, a kuma mutunta abun.
Haka ne. Me ya fi burge ki da wannan sana'ar naki?
Ba abin da ya fi burge ni da wannan sana'ar irin sanin mutane da nake yi. Domin gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi rabbil alamin. Domin da irin wannan sana'an ko za ki san mutanen da wanda ya shekara 30 ma yana aikin gwamnati, ba lallai ne ya sani ba. Za a miki alfarma da irin wannan sana'a kala-kala. Domin gaskiya na haɗu da mutanen arziki, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah.
Shin kin taɓa wato fuskantar wani matsala da kwastoman ki wadda hakan ya kasance miki darasi?
Na taɓa. Na taɓa tura wasu sun kira ni zan musu lalle, ba musulmai ba ne ba, kristoci ne, ba ma kuma zaman nan suke ba, suna zaman US ne. So sun yi booking lalle, suka ce min na zo na musu. So kin san na gaya miki sometimes akwai fatan waɗanda yake reacting lallen. Tun da yake gaskiya ban taɓa lalle a wani yayi reaction ba. So ta zo ta ce za a mata lalle a tana da kaman show ne ko yaya ne ne. So tana so nan ɗinta ya rufu, da Allah a mata lalle a nan ɗinta. So ashe yarinyar na amfani da chemical, like mayi mai chemical. Ya riga ta gama kwai da jikinta, so ni ban sani ba. Ina zuwa ba ma yi tunanin ma in tambaye ta ba. Nan daga wani gurin in koyi darasin tambayan mutum kafin da maka wannan. Lalle da yake amfani da shi mai kyau. Ban san me ya faru ba. Na mata lalle a nan ɗinta sai reactor ne kuraje. The next day ta kira ni, lalle fa yayi kuraje, amma ita bata yarda ba domin rashin sanin abin da su kin san su ba su sani ba. Saboda haka ita za ta kai court, za ta kai ƙara. Na ce mata, "No, this is normal abu. Ba wani abu ba ne ba." Sai ta ce a'a, ita gaskiya bata yarda ba. Kamar tana ganin kamar sakaci na ne. Sai ce to dan Allah ina fara ina roƙonta kafin a je ga ƙaran da za ta kai mu tafi asibiti. In muka je ma asibiti, maybe likita kan iya mata bayani. Muka je mu, likita ya mata bayani, ya ce mata wannan abu yana faruwa sosai, ba wai akan ta ba ne ita kaɗai, amma yana so ta bashi man da take shafawa. Tana kawo mishi ya karanta, ya ga chemical ɗin da yake jikin man, sannan ya ga chemical da yake jikin wani, ya ce ba da za a yi su haɗu. In sun haɗu dole za su yi wannan.
Za a samu reaction.
Yeah, a lokacin da ba su haƙuri, su ma suka bani haƙuri domin duka an yi abu ne a rashin sani. So gaskiya abin ya tsorata ni sosai. Har sai da na je irin sana'a ma ta fara fita kaina a lokacin, saboda ni bana son.
Tabbas. To a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da hirar tamu. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗin ku, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare da mai gabatar muku da shi wannan shirin Firdaus Musa Ɗan Tsoho da kuma bakon mu ta yau wato Nasiba. A daidai wani lokacin za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗin ku har yanzu. Muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da shirin shirin Firdaus Musa Ɗan Tsoho da kuma bakon mu wato Henna by Nasiba. To kamar da kika yi magana, wannan ya koya miki darasi ki dinga wato yawan tambayan waɗanda za ki yi wa lalle game da yanayin fatar su.
Especially wanda ba su saba da shi ba ba.
Haka na nufin cewa ga waɗanda suke shafe-shafe, shi lallen na iya yi musu wato lahani kenan?
Ba kowa ba. Sai dai idan fatar ka tana da irin, ban san me zan ce da Hausa ba, masu kamar sensitive skin wanda ba komai take ɗauka ba. Amma akwai wanda za ki gansu da yawa suna shafe-shafen amma kuma suna yi ɗin, eh.
An yi musu. To a fannin wato shafukan yanar gizo, shin kina amfani da shafin yanar gizo?
Eh.
To wani irin muhimmin rawa wato shi shafukan yanar gizo ke taka miki a wato wannan fannin sana'ar naki?
A gaskiya yanar gizo tana taka rawa sosai sosai, Instagram ba. Domin da yawa daga cikin kwastomomi na daga Instagram ne. Domin kin san yanzu rayuwar da ake yi komai ta zama ta yanar gizo. Yanzu idan kana neman abu, ko ni ce idan ina so neman abu zan saya, zan ɗauka ne kawai sai na searching abu kaza, za ki ga abun sun fito. So sai in nemi abin da nake so sai na saya. So haka zalika mutane. Yanzu idan mutane suna neman lalle za su yi searching henna ne ko su sa henna Abuja. So za ki ga da yawa za su fito sai su ɗauki wanda suke so su ya musu abin da zai musu. So gaskiya yanar gizo yana taka rawa sosai.
To a fannin sana'a irin taku fa, wadda yawancin masu sana'a suke wato ƙarfi game da wato yadda ake musu satan basira. Kamar ke haka ki hoton ki mai ɗan kyau sai wani ya ɗauka ya sa shi a shafin shi a matsayin nashi.
Gaskiya an taɓa min sau biyu amma ni bai dame ni ba.
Ko me yasa?
Saboda ina da hotunan da yawa. So bai dame ni ba.
To, kina ganin cewa wannan ba kuskure ba kenan?
Kuskure ne gaskiya, bai kamata ba. Satar basira bai kamata ba, amma ni gaskiya ban da ma ni energy ma akan wani abu. Na zo ne in tambaya me yasa kika yi, ya wanda ya riga ya wuce gaba kawai ya riga ya wuce, sai dai ka ce alhamdulillah. In dai mutum zai yi ne saboda shi ma Allah ya ɗaukaka shi, to Allah ya ɗaukaka shi. Eh.
Shin ki taɓa jin cewa wannan sana'an ya fita miki a rai?
Shi ne in ce miki a lokacin da aka yi wannan maganan yaran nan da in ce miki ya samu sun samu reacting ɗin nan, shi ne kawai lokacin. Amma gaskiya ban taɓa ji ba.
To amma me ya ƙarfafa miki?
Mijina.
To lallai wannan mijinki in gaskiya
Shi ne ya ƙarfafa min, ya shi ne ya ƙarfafa min, ya ce min ai komai yana zuwa da challenges a rayuwa. So in ma har abu bai kasance haka ba ma, ashe abin kenan bai da kyau. So na wannan shi ya wuce min gaba har aka je aka yi komai. Again, iyayena suka min addu'a, so shi ne kawai.
To a cikin wannan sana'a naki, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
Ba wani ƙalubale.
Ba kya fuskantar wani ƙalubale?
Babu. Gaskiya babu, alhamdulillahi rabbil alamin, shine kawai abin da za mu ci.
To masha Allahu. To samun wato ire-iren zane da zaki yi a matsayin wato ma kwastomominki, ina kike ƙara samun basira da kuma ƙwarewa?
Daga kaina. Daga kaina nake samu. Sometimes kawai in ka ga hannun mutum kina farawa, abin zai ci gaba da zuwa miki. Kawai sai ki ga kin yi. Wani lokacin kuma za ki ga wani zai ɗauko miki hoton wanda wani ya yi, ko Indiya ko wasu masu lalle, ya ce miki da Allah ga hoton wanda yake so ki mishi. So a wani gaskiya in kin ga sabon design, ba wani guri na gani ba, ni na ƙirƙira abuna. Ina ƙirƙirar abuna, ina kuma a bani hoton na wasu na kwafa na yi. Na kan yi kuma searching na su Indiya, na su Pakistan da sauransu, na Arabs, na gani, sai in ɗauki wani design, sai in haɗa da nawa talent ɗin, sai na ƙirƙire shi na yi.
Masha Allah. A cikin fitattun mutane, wace ce ko kuma in ce wane ne ke ganin cewa za ki alfahari a ce kin samu damar yi wa zane?
Hajiya Nana Kashim Shettima.
Ko me yasa?
Saboda tana burge ni.
Masha
Su biyu ne, Nana Hajiya Nana Kashim Shettima, Hannatu Musawa. Yeah.
To masha Allah. To wannan sana'ar naki, wasu abubuwa ne ke ganin cewa suke da muhimmanci guda uku ga wato a gare ki? Abubuwan sana'ar naki guda uku da ke ganin cewa suke da muhimmanci a wajen ki.
Ok, wanda suke da muhimmanci, kin ga akwai shi kan shi lallen filo ɗin da ake sa hannu a lalle, ko tebur ɗin da ake sa hannu a lalle. Yeah.
To wani irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi kika samu sanadiyan wannan sana'ar naki?
Ah, alhamdulillah rabbil alamin, na samu ci gaba da yawa. Na samu alkhairai. Abubuwa da dama da ba za su irgu ba, ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Ba wanda ban gani ba sanadiyar lallen nan.
To ko za ki ɗan faɗa mana wasu ci gaba da kika samu da abubuwan alkhairi?
Gaskiya na samu abubuwa alkhairi da yawa, wasu ma dai ba za su faɗi ba. Bari dai kawai ni shiru.
A fannin kuma haɗuwa da mutane, irin manyan mutane, kin haɗu da su sanadiyan wannan sana'a?
Na haɗu da mutane da yawa.
Dogaro da kai fa?
Ah, alhamdulillah, wannan sana'a da kike kallo ta yi min riga, ta yi min wando, na yi wa kaina, na yi wa wani. So alhamdulillah.
Sai alhamdulillah, masha Allah. To ya kike ganin wannan sana'a naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
Gaskiya ina so na bunƙasa ta, ina so na fita ƙasar waje, na je na ƙara course na lallukan waje, na zo in fara yin shi a cikin gida Najeriya. Daga kan product ɗin da suke amfani da shi, daga kan yanayin nasu, ina so na ga na buɗe babban guri, na rubuta Henna by Nasiba, ana yin lalle, ƙaton falo, na samu yara na yi training ɗinsu. Ina so na ga ina haɗawa da salon da kuma gyaran jiki na gargajiya. So gaskiya ina kallon abun nan nan da shekaru kaɗan, insha Allahu zan bunƙasa shi bi iznillahi, indai har Allah ya ba mu iko.
Kina ganin idan kika samu aiki ba za ki bar wannan sana'an ba kenan?
Gaskiya ba zan bari ba.
To a cikin ƙwararrun Cikin ƙwararrun masu wato zanen lalle na cikin gida da kuma waje, wane ne kike wato koyi da?
Ban da lokacin bari. Ban da wanda nake koyi da shi. Gaskiya babu.
Wace ce kuma tafi birge ki kuma fa?
Rashida Henna. Gaskiya tana burge ni. Domin Ya ta iya lalle, sannan ba ta da bakin ciki ko kaɗan. Yanzu haka kin gani, ko lalle ne ban da shi, zan kira ta direct in ce mata zan zo in ɗauka gidanta, sannan zan iya tura mata kwastoma idan ba na nan, ita ma in ta ga ta gaji ko ba ta nan ko za ta iya tura min kwastoma. So gaskiya tana burge ni sosai.
Shin kuna da wani ƙungiyar da kuka haɗa na masu zanen lalle?
Babu.
Kawai haɗa kai ne kawai tsakanin ke da ita?
Eh, babu.
Inda kuka fahimci juna.
Eh, haka kawai mun san juna ne through Instagram, shikenan.
Hakan na nufin cewa akwai kyau wato fahimtar juna tsakaninka da
Eh, yana da kyau. Domin gaskiya in ba don fahimtar juna ba, ko wata rana kana ji kana kallo zaka iya asarar abu. Ba zan manta ba, sati 3 da ya wuce an yi kira ni zan yi lalle, wanda lallen nan mai yawa ne. Ni kuma na sayi lalle daga Kano, lalle na ya ƙare ba a kawo ba. So ita Rashidan na je ni gidanta na ce da Allah ta bar lalle ta iba mun, ba dan sanadiyar ta bani ba da na yi asarar kusa da about 70,000. Da dole ko sai na ɓata lokaci wurin fita na je na nema ko wani abu. Amma kin ga kan street ɗinmu ɗaya, ina zuwa gidanta a take in ɗauka na tafi. So ita ma wata rana idan na ta ya ƙare ta zo ta ɗauka. So bai kamata a ce don kana sana'a iri ɗaya da mutum ba kana gaba da mutum ko kuna rashin shiri ba, domin a duniya ita kanta duniyar kafin Allah ya halicce ta ya riga da ya rubuta me zai kasance a cikin ta. So haka zalika ɗan adam, kafin Allah ya halicce mu ya riga ya rubuta rabon mu. Yau ko da gida ɗaya muke da ni da ita, ɗakin mu ɗaya da ita, ban isa na ci rabonta ba, bata isa ta ci rabona ba. So abin da masu laifi yake suka kasa fahimta, ko da mutum ya kwaikwayi sana'ar ka yayi ko ya kwaikwayi hoton naka yayi, bai isa ya ci maka rabonka ba. Rabonka da Allah ya tsaga maka bai isa ya tafi, ko kana kan gadon mutuwa sai ya same ka kafin ka mutu.
Haka ne.
So ina da kyau mutane mu wannan mu tsaya akan haka, mu dogara ga Allah. Allah shi kaɗai ne mai yi. So in duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ce ya isar masa.
Haka ne. To yanzu za mu je ga wato matasa waɗanda suke sha'awar irin wato sana'ar naki na zanen lalle, wani shawara za ki ba su?
Eh to, gaskiya yana da kyau, abu ne mai kyau yanzu, domin yanzu a wannan rayuwar da muke ciki sana'ar hannu tana tafiya sosai. Domin ko aikin gwamnati kake yi, Firdausi, ba lallai wannan aikin ya kawo maka abin da aikin hannu zai baka ba. Wani lokacin kana da buƙata amma sai ka jira ƙarshen wata. In ba wani babban ofis kake ciki ba, nawa ne salary ɗin? Shi kuma irin wa'annan ayyukan hannun da kike kallo, wallahi yana da albarka. Ko ba wai kuɗin da zai kawo miki ba, zai haɗa ki mutane da yawa. Yanzu ina da alfarma a ƙasar nan ba ta wasa ba, saboda na san mutane sosai. Ina da alfarma sosai ta kowane fanni, ina da alfarma sosai gaskiya. So ba abin da zan ce illa kar mu na raina sana'a, domin a lokacin da na biya maganar mutane da ban yi wannan sana'an ba, domin akwai wanda suka dinga ganin a lokacin na fi ƙarfin ne wannan abu. Gaskiya ina ba wa mutane matasa da iyayenmu da ƙannenmu duka shawara ga mu daina dogaro da wani, mu dogara da kanmu. Domin a rayuwar da ake ciki yanzu sana'a ta 'ya'ya mata tana da muhimmanci sosai, domin kana da 'yan uwa, ko da mijinka ya ɗauke maka komai, kana da iyaye, kana da 'yan uwa, sannan kana kallon mutane da suke society. Idan baka sana'a ba za ka iya taimaka musu ba. Sannan gaskiya 'yan Najeriya muna da wani damuwa guda ɗaya, especially Hausa, muna da raina sana'a. Yawanci raina sana'a ke kai mu ga kiga wasu sun kasance da su je su yi sana'a gwanda su yi roƙo.
Haka ne.
So ita sana'a ko mun ƙanƙantar ta baka san albarkar ta ba. Wani zaki gani abun ba na kirki ba ne kake yin shi, amma sai kiga Allah ya saka maka albarka. Bari na misali da kaina, zaki ga wani lokacin aikin da zan yi bai wuce 20,000 ba, sai ki ga wani ya bani 50,000. Kin gane? Wani lokacin zaki ga sanadiyar sana'ar taka har za ma a nemi wani ka ma ka kawo ba a bashi aiki. So yau inda a lokacin na guje maganar mutane, na rena wannan sana'ar, a lokacin na ga cewa na fi ƙarfin ta, da yanzu ban kawo inda nake ciki ba.
Haka ne.
So don Allah dan Annabi mu tashi mu nemi na kanmu. Sana'a ta zama dole yanzu a rayuwar da muke ciki. Sana'a yana ƙara sa zaman lafiya tsakanin mazaje in dai aka fuskanci juna. Domin me yasa na faɗa miki haka? Me yake yawan kawo faɗa yanzu tsakanin mata da miji? Yawan tambaye tambaye.
Ƙwarai da gaske.
Idan kana sana'a ba za ka na yawan requesting mutum ba. Idan kana sana'a za ki ga duk wani abu da iya taso maka wanda bai fi ƙarfinka ba, ba za ka tunkari mijinka ba, za ka yi wa kanka abu.
Za ka yi wa 'yan uwanka abu. So sana'a tana da amfani sosai sosai. Sannan za ki gani ko da iyaye ne, wanda yake musu sun fi son shi.
Haka ne.
Haka ne, saboda Allah, Annabi ya faɗa, zuciya na son mai kyautata mata.
Haka ne.
So idan baka sana'a, sai dai ka ga wannan kyauta iyayen shi, amma ka kai ba za ka iya ba. Kina ji kina kallo, idan baki sana'a za ki ga an saka abu akan titi ana sayarwa, sai dai ki wuce ki haɗi yawo.
Ƙwarai da gaske.
Ko ki buɗe Instagram ki ta kallon tallan kaya, tallan waye, tallan waye. In baki sana'a sai dai ki kalla. Zaki ta cewa yau wani sai mun abu ne, gobe ki ce wani sai mun abu, ba zai yiwu ba. So gaskiya matasa, mu tashi mu nemi sana'a, mu tashi mu nemi na kanmu, domin sana'a tana da amfani sosai. Sana'a na da amfani sosai. Ni dai gaskiya na ga amfanin sana'a. So ba abu da zan ce sai dai ce alhamdulillah.
To, masha Allah, mun gode sosai sosai da zuwa wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah.
To, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Masu kallon mu a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙwata ta yau,
Nasiba Husaina Abdullahi, Henna by Nasiba.
To, da kuma mai ɗaukan hoto Big Man Gideon, da kuma mai tacewa Rabiu Nasiru, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.